Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta AA Funtuwa TV da sauran tashoshi da kuke kallon wannan tattaunawa. Suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Da fatan ana ci gaba da gudanar da azumin watan Ramadan cikin koshin lafiya, kuma Allah shi karɓi ibadu. A yayin da muke ban kwana da azumin watan Ramadanan, domin kuwa muna cikin goma ta ƙarshe, kicibis na yi da wato jagora na Kudawa, Sarki Ɗan Isa, wanda na san akwai takaddama dama da take ta faruwa, amma ni ma na ce na gane wa idona kuma na ji wa kunne na. Sarki, barka da kasancewa da kai.
To jama'a masu kallon mu da sauraro da wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ma kowa da kowa fatan alkhairi da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
Sarki, kamar yadda faɗa, zan kasan an ce kowane kokon gidansa yake yi. Abu biyu ne za a kalli ɓangaren ka na kudu, sannan a kalli duniyar damba gabaki ɗaya, wadda duka masu ruwa da tsaki ne a cikin kowanne, tunna ba kuɗin kawai kake mawa ba, duka ɓangarorin kake mawa.
Gaskiya ne.
Takaddama ta farko ta baya bayan ne ta riƙa faruwa shine ba zai wuce batun kusan iya cewa hukunce hukunce da aka cigaba ɗauka akan yan dambe ba, da sunan ana son samun gyara ko kuma ladabtarwa a harkar dambe, wanda lokuta kaɗan ko zan ce ɗan watannin baya ko a cikin dai wata zan ce da ya gabata, an ji inda ka nuna rashin gamsuwarka akan wasu ƙa'idoji ko wasu matsaya da aka samu. Ta yiwu kila duka ne ko kuma a'a wasu ɓangarori ne kake ganin cewa kuskure yake kake buƙatar a gyara. Ban san ɗan kallo zai so ya ji a yanzu haka matsayar sarki akan irin wannan matsaya da ake ɗauka, musamman ganin cewa daga cikin ɗawainiyar 'yan dambe da ake ɗauka kuna gaba gaba, kuna yin uwa, kuna makarɓiya a kowane hali ɗan dambe ya samu kanshi, ko da daga ɓangaren kuke kuma ko da ba daga ɓangaren kuke ba, ya yake ciki?
To a wannan tambaya da kai mun na ji daɗin ta, alhamdulillah. Ba maganan wai wani ɓangare, gaba ɗaya ne. Ba za ka ƙara tsaye da ɗan damben kudu ba ko Gurmaɗa ko Jamus ba tare da ka biya shi ba. Sannan kamar yadda na faɗa maka, su waɗannan yaran da ka gansu fa suna neman abin da za su ci ne su rufa ma kansu asiri. Kuma lokacin da muna tare mun kira su, mun kira su, mun ankarar da su. Idan ka matsa ma su ce musu su ba su ɗauki ɗawainiyar ɗan dambe ba, abin da za su fara gaya maka kenan.
Su suwa kenan?
Su shugabanni.
Shugabannin ƙungiyoyin da ake magana.
Eh mana, suna ji na ai. Sun sani. Mun kama su ce a'a, mu ba mu ɗauki ɗawainiyar ɗan dambe ba. To ba ka ɗauki ɗawainiyar ɗan dambe, me yasa ka riga tsaye da shi ne ma abin da zai ci? Saboda haka wannan ƙalubale da muke so mu fuskanta kuma muka fuskanta, ba wani ɗan dambe da za a ƙara tsaye da shi, ko ma daga wani ɓangare yake, ko da ma yau aka sake yin sabon group ya zama na huɗu, gida na huɗu, shi ma ya shiga cikin wannan alfarma insha Allah. Kuma za mu iya yin mu insha Allah mu ga abin da Allah zai yi.
To sarki, wasu za su ce kenan in aka yi haka an bar 'yan damben sakaka, ba wani control, wato ba wani taka birki ko kuma tsawatawa. Akwai wata hanya da kake ganin cewa ita ya kamata a bi wajen ɗan dambe ya gane cewa akwai doka, ko kuma a kana magana cewa a sai ka yi wa mutum abu sannan zai iya zama shugaban shi, ko ya abun yake?
Eh, ba sakaka aka bar su ba ai. Ai shi kamar da na faɗa a kwanaki, shi ɗan dambe asalinsa na mai gidan dambe ne. Ran da ka tsaye da ɗan dambe, akwai wanda ya bashi kuɗin kwanan da ya kwana a gidan, akwai wanda ya bashi kuɗin abinci kafin ranar da ka zo ka tsayar da shi. Sannan da zai rashin lafiya, kai da kake wani duniya, ƙila ma kai da kake ƙila kana Abuja ka tsayar da shi. Ɗan damben na Sokoto, ƙila kai ka fi shekara 10 baka je kallon damben Sokoto ba. To ya kasan ɗan damben nan wanda ya ɗauko shi yake fama da shi, yake wahala da shi? Saboda haka ba daidai ba ne wai ka ce dan kana son ɗan dambe ka tsayar da shi, wannan ma ba soyayya ba ne ai. So ba kaka aka bar su ba, suna ƙarƙashin kulawar masu gidan dambe. Sannan duk inda ya kamata muka hango wani abu, za mu gaya mai gidan dambe ne. Mai gidan dambe, to kai wannan abu da wannan abu, ka je kai hukuncin da ya kamata.
Ina fahimce ka, mai gidan dambe shi ke da wuƙa da nama.
Eh mana, haka ne mana.
Idan ya tunda dai dama cikin ɗaya ne, in ba in ma yana gidansu ko yana gidan dambe.
To kai da ɗan dambe da mai da ɗan kallo, wa ke ba ɗan dambe kuɗi kullum?
Mai gidan dambe.
Wa ke ba shi kuɗin kwana kullum? Kai da ka zo ka same shi da yamma da zai wuce, da ka wuce ka ba shi kuɗin da zai kwana, ba mai gidan dambe ne bayan ka tafi gida mai gidan dambe ya ba shi kuɗin da zai kwana, kuma gobe ka bugo waya ka koma gida ka ce ka tsayar da shi?
To kana ganin yanzu Abin da burki.
Kai ne na tsaye da kai zaka tsaya? To ɗan dambe ne za a tsayar da shi?
To ai kila saboda kila ba ƙarƙashin ƙungiyar nake kila.
To ai kai ma kana ciki. Ai duk abin da yayi supporter yayi mai gidan dambe, ɗan dambe yayi, kai da kake zuwa ka ɗauki damben, ai duka tafiya ɗaya ne ai.
Eh, gaskiya ne.
Duka muna cikin system.
Gaskiya, tunda duk wani abin da taɓo ne ya taɓo.
Ya taɓa wani.
Na'am.
Haka kawai yanzu sai an bugo ma waya ina Lagos a baba in ce kai kun na tsayar da kai. Kai ƙara ɗaukan bidiyo. Da Allah zai yiwu?
A ba zai yiwu ba, kila sai inda dalilai ko kuma.
To ba dalilin ai.
Dalilin an samu matsala tsakanin ɗan dambe da ɗan dambe, sai ka buga waya ka sa a yi musu sulhu.
Na'am. Ko a hukuncin ma can su
A yi hukuncin a can. Kuma kai da kace yanzu ya je ya kawo 100,000, kai nawa ka taɓa bashi gaba ɗaya a rayuwarka? In ban da ku zauna ku riƙa duka musu zagi, ku zagi yan dambe, ku zagi masu gidan dambe, ku zagi masu kiɗi, ku zagi yan jarida. Su ko wa'incan mutanen zagi ne kawai suka iya.
Wasu yana wannan magana za a iya cewa kamar Sarki Ɗan Isa, waccan tafiya kana cikin ta da.
Ina ciki.
Kamar wannan za a iya cewa kana nema kila ka balle ne bayan kila baka je ka ba da shawara a cikin gida ba lokacin da ake dunkule.
To su fito su yi bidiyo mana. Su ce ni ban ba da shawara ba.
Kamar yaya?
Duk shawaran da ka sani da za a yi a duniya na ba da. Ka gani sun ce wai a cewansu ni ne sarkin yaƙin Kudawa. To ga assignment na baka, kawo boys ƙwaya ɗaya tak inda na taɓa kiran kaina da wannan sarautar.
Baka ansa ba ne ba koko dan ba tema ba ne?
Ai ba tafi da zan karɓa ba ne ai. To da ka bani, to menene riba na? Nawa zaka biya ni da ka bani sarkin yaƙin Kudawa? Ni ne zan yi wahala da mu. Amma ku zo ai gyara. In kuka yi gyara kuka samu annashuwa, kuma na sa muku annashuwa, sai mu fuskanci wanda za mu je mu taimaka. Amma ya zauna kawai ku sai dai ku zo ku zauna ku naɗa mutane, ku ɗauki hoto, ku ci abinci, ku tura, iya abin da ku sani kenan.
Mu koma cikin gida, kayi wata magana mai matuƙar muhimmanci wanda dama kowane ɗan kallo in ma zarge ne shi zai zarge ka. Kalmar cewa a gyara aka ƙi gyarawa. Akwai lokuta da aka samu batun ƙila zama kuka gana ko ka zo taro, saboda kakan halarci taruka da ake yi na kana ganin wasu kuskure ka haska waɗanda suke jagorori ne a wajen, kaga sun yi burza wannan abubuwan.
Ka san duk sanda za ka yi masu magana a zuwa gyara,
Na'am.
wallahi za su yi kaman ba su ji ka ba ne. Za suna jin ka za su yi banza da kai kaman kai baka san me ake yi ba. Na faɗi wannan a zo a gyara, a zo a gyara ya fi so 50, dukkan suna ji. Ina so mutum ɗaya tak ya ce sarki abin da ka faɗa ba ƙarya ba ne, ba taɓa kiran mu zo mu gyara ba mu gyara ba. Saboda su sun yaƙini, su suna zama da kowa, su ne za su ce komi a yi a yi, a bari a bari. Kuma ku ba Allah ba kuma ba iyayen mutane ba, ai ba ku da yancin haka. So mun kira, mun kira, mun kira ba adadi. To kai da nake so ka gyara gida baka gyara ba, ka zo ka haɗa sarauta kuma shi yanke da kira yanzu ce maka ni ne wane, to sai me ke ganan?
Ka yi batun yan gidan dambe, wannan iya cewa masu gidajen dambe a iya cewa kusan bari in cire ka daga sarkin yaƙin kuda.
Na sauka tuntuni dama.
To na baka sarkin yaƙin masu gidajen dambe.
Ka bari tukun na.
Yawa, abin da sanar ce haka dalili kuwa wannan kusan wannan iya cewa ba faɗan kai kake mawa ba, ba kana wa kanka faɗa ba ne, kana ganin cewa a maida haƙƙi ga waɗanda haƙƙi yake gare su.
Eh haka ne, ai dama kwanaki na faɗa ai. Na ce laifinsu nake gani ai.
Masu gidajen dambe?
Eh mana, ka gani ni na sha yin sulhu tsakanin ɗan dambe da mai gidan dambe. Nawa za ka je ka mai Kwanaki?
Kwanaki.
Akan shirya 200,000. A samu ɗan dambe ƙwaya ɗaya tak da ya ce ni an taɓa sa mai kuɗinsa a hannuna. Amma zan tsaya a shirya, kai ɗan dambe ka je ka yi masa aikinsa ya biya ka, ba cuta ba, kai ba ka cuce shi ba, shi ba zai cuce ka ba. In aka samu ɗan dambe ɗaya tak da ya ce wai an taɓa bani kuɗi in bashi na karɓa a account ɗina, ya fito zan bashi miliyan 1. Ko ɗan dambe ƙwaya ɗaya tak da na taɓa zagi ƙwaya ɗaya tak, ko mai gidan dambe ƙwaya taɓa zagi tak, ko mai kiɗi ƙwaya ɗaya nake nema, duk wanda aka samu zan bashi miliyan 1. Ba na yi saboda me? Muna so mu kawo gyara ne. To baya da za a yi kai ɗan dambe mai gidan dambe ka je ka so ɗan damben ka, ka bashi kuɗin mota, ka da sanin ɗan dambe ai kai.
Na'am. Ka bashi kuɗin abinci.
Ka bashi kuɗin abinci, ka bashi kuɗin ɗaki.
Ya laifi ka je ka tsaya mashi.
Ya laifi ka je ka tsaya masa. Yanzu tun da ake kes ɗin ta Bagon 'yan sanda, ka taɓa jin su wata ƙwaya ɗaya cikin manyan yawan, ban ce maka yara ba, manya manyan nan masu social media sun hau da wani labari yanzu? Kaga sun hau sun yi wani labari akan shi?
Kila ko suna bincike ta ƙarƙashin ƙasa ne ko?
To sai yaushe in za a rataye shi ne, ya rataye shi ne za su zo da labari? Ai ya kamata a ci yanda suke iya yanke hukuncin cewa ɗauki waya, ya kamata a ci sun kira ka yanzu sun hira da kai cewa to ga abin da muka yi, sai ka gane suna aiki. So bai kamata a ce mai gidan dambe wai ya yadda wani ya bugo waya ya ce wai na tsayar da kai ba, shi kuma mutumin yana Kano. Wannan ba daidai ba ne. To daga in za su gyara su gyara, in ba su gyara ba sana'a su ne, su suke ci a nan suke sha a nan.
Kafin mu je gyaran, mu ƙara magana akan masu gidajen dambe. Wannan na nuna cewa akwai sakaci kamar da kace, to amma akwai zargin da masu gidajen dambe suke yi ku waɗanda ake ganin ku a matsayin shugabanni.
Na'am.
Na ko ake zargi kila a ce a wannan ƙungiyar ce da in ku ce dan dambe ko da zai zo, ana ganin cewa ɗan dambe suna yawan shawarwari da ku kafin mai gida wani ya kira ni waje kaza, in ka ce kai je ba zai je ba. Ba ka ganin kila tsoron irin wannan ma mai gidan dambe ne yasa wani lokaci yake irin kusan ita ma can wata biyayya yake ta dole?
To ai bara gurbi ne, supporter bara gurbi.
Shine zai ga an kira ɗan dambe ya je ya ƙaru, ya ce kare je. A samu ɗan dambe ƙwaya ɗaya tak, ka gana da ɗan dambe da yawa ko da Jamus da Guruma da Kudawa nawa. Ban taɓa hana ɗan dambe zuwa wani wuri ba. In akwai shi ma ya fito ya ce sarki kai ka taɓa cewa kar in je wuri kaza, shi ma zan ba shi miliyan 1. Ƙwaya ɗaya tak ya ce ka taɓa hana ni zuwa taron wani, ka taɓa hana ni zuwa wajen wani. Kai ni ɗan dambe na ya kama dambe a gabana, tambayar sa nake zaka iya, ya ce shi kenan, ko raba dambe ba na yi. Saboda sana'a sa ne, shi ne ya san me zai yi. Idan ka ga ana hana dambe dama yawanci ina zargi fa Jamus sun hana dambe, amma mu dama ko da ba mu damu da hana dambe ba. So ni ban taɓa hana ɗan dambe wai ya je ya nemi abin da zai ci ba, saboda ba zan bashi kaman shi ba.
Ka so ka ɗan taɓa Jamus, amma za mu dawo za mu taɓa san da ni da kai.
Eh, dama ai mun saba taɓa juna, wannan ba saba abu ba ne ai.
Zan zo da ni za a haɗa baki a
Okay, an turo ka kenan.
Yanzu za a haɗa baki a taɓa arewatawa.
To shikenan, to shikenan.
Okay, yanzu mu koma batun iya masu asalin su masu gidajen dambe.
Na'am.
Wace hanya kake ganin za su bi wadda za su dawo da wannan martaba da kake ganin cewa ita ce ya kamata a ce suke riƙe da wannan ragama, amma kamar sun yi sakaci ta ƙwace a hannunsu? Akwai wata hanya ko a lokaci guda kuma?
Matsorata ne kawai, kar ka ce wani abin da za su. Ya zama ɗan nan muka ce bai tsidi ba. Ka sa mai damban 50,000, in baka da shi ka kira zan saka damban ka gani ko ɗan damban ba zai damban ba.
Masu gidan matsorata ne.
Kawai tsoro ne ke damun su.
Bari in kira sunayensu. Akwai, bari in fara a nan daidai, akwai Ali Zuma, akwai Idris Ɓamɓarewa, akwai Mamman Bashir Ɗanliti, akwai Aminu Goji, akwai Ɗan Sokoto, akwai Aminu Nasta Katsina, akwai Sha'ibu Soja Mena.
Dukkan su mutane na ne.
Kuma duka matsorata ne in dai a wannan ɓangaren.
Eh, duka.
Saboda ba su taɓa fitowa suka
Dan dama dama ɗan litifa. Ana kai rana da shi aka taba mai dan wasa.
Dan tawaye Dan tawaye ne shi.
Eh. Eh, to ka gani, to ai kisa ba a san shi ai.
A'a, ba su taɓa, ka taɓa an taɓa cewa ba san shi.
Ah, suna rikici ai. To ai yawancin su sun fi tsanan tsalli ta gaba ɗaya a cikin. Ka ga idan fa aka ce maka buɗe ne babu kaman Aminu na Lagos. Amma saboda shi ba su kai mai hari ba, saboda yana nisa da su can ba wurin wasan yaro ba ne.
Yana nisa.
Ka tashi daga nan yanzu kai tunda kai shi su fa yaƙi yake kawo masa a gida. Su fita mana.
Zai su kalla a can.
Su je su kalla a can da muke yawo, ba wurin gidan damba da ba mu yawata ba. Ba inda ba mu je muka zauna muka yi abin da ba. Wai wanda ke zaune wuri ɗaya shi ne zai ce maka wai ya kori ka. Kaga inda ba su da lissafi kenan ai. Ai in kora za a yi yanzu, ni na kai matsayin da zan iya koran shi ciyaman na Kudawa ma gaba ɗaya.
Alhaji.
Eh, mai gidana ba mai gidana ne har gobe. Amma akai matsayin da zan kore shi, in ka duba wai mukami ake hawa. Ba wai wani ne ya zo ya ce wai ni ya kore ni ba. Sannan da aka yi wani taron birnin Kebbi na Gurmaɗa, da mota na na ɗauka, na hatsari da motar nan. Ben su sun sani ai. Na bar kwan tagura na kama yawo, wani ya zo same mu muka yi hatsari, Allah ne ya kiyaye. Wallahi wannan mota bata koma Lagos ba, na bata kwanan ta uku mai gyara sai da ya gama ya kawo mu. Na je birnin Kebbi aka zauna aka yi abin da aka yi. Wai misali wanda ke zaune wuri ɗaya wai shine yanzu zai kalle ni wai ya ce wai ni ya kore ni a gidan Kudawa.
Ah, to yanzu nake jin wannan bakatu. Akwai batun korar sarki Dan Isa.
Ah, kai baka sani ba.
To shi nake so in ji.
Ah, ai sun ce sun sallame ni. Nace to ani dama haka nake so yanzu ka gani ma.
Za a rushe kudu kenan.
Ah, za a buɗe ta kudu karama, amma ana ma kan buɗewa. Yanzu wancan foundation ɗin an gama komi. Inda a ce ka same ni a Amina zan nuna maka certificate ɗin. An riga an yi approve har ya fito. Ka san da aka yi register ɗin 70,000.
Ta ƙungiyar Kudawa.
A'a, ta foundation.
Foundation din
In an gama na Kudawa zai zo. Sai a zo a ce maka ma da register, farfaganda ce ba. Naira 70,000. So nawa ne muke kashe 70,000 a gidan dambe? So ɗari nawa muke kashe 70,000 a gidan dambe? Amma saboda mun ga suna so muka bar musu. Amma tunda sun ce yanzu su ne suka iya ma da rijista, za mu iya kaza, za mu iya kaza, ba kai ba ne rijista.
Akan je mataki na baran-baran ne yayin da aka tirza ko aka yi ƙoƙarin yin sulhu ya ƙi yiwuwa, ko aka nemi ka nemi wata buƙata aka ta ƙi yiwuwa. A da baka fito kafafen sada zumunta ba ko kafafen yaɗa labarai ka nuna ko kai kokenka ba. Yanzu a iya cewa kusan shine karo na biyu.
To yanzu me kake ganin zan ina zuwa, ina zuwa, ina san da zaka je.
Shi nake so
Me kake ganin zan buƙata a dukkan gaba ɗayan su, tun daga dandalin Kudawa har na Gurmaɗa har na Jamus har na ƙasa baki ɗaya, me kake ganin zan buƙata su ba su bani ba?
Shi ne ban sani ba.
Babu ai.
To kenan A ba wai dama ai ba magana ce ta kuɗi ba, a ai gyara kake buƙata.
ba masu da abin da za su bani. To sun ce ba za su yi gyara ba.
Kaɗa.
Ni kuma ina da shekaru ƙanana sama da su, kusan da sun ninka shekara na guda biyu, tana shekara 60 65 na muka kirari da shi, amma bai san dama bai san hagu ba.
Kai an ci ƙarar ba za a yi gyaran ba ne, ko kuma ƙila tsarin da ka zo da shi
Ni ba na ma san mi gyara da su.
A'a.
Saboda ba za su dawo ba. Kuma na gaya musu tuntuni ba, tuntuni Turin da Allah sa na haɗu da su, na gaya musu ni ba na za ku samu magana ba ne in je in faɗa, ni ba zan faɗa ba fa, abin da na fuskanta gaskiya ne shi zan faɗa. Kuma in ne kuskure ku zo ku gaya min a nan take zan dawo zan janye magana na, in fa kun tabbatar min da kuskure ne. Amma ba za ka amfani da ra'ayinka ba ka aike ni cewa ni ba aike na, sai abin da ke gaskiya.
Ana magana, bari in ƙara, bari in shiga Kano.
Na'am.
Da ake ganin cewa akwai wani taro da gudanar a jihar Kano wanda bayan shi ka zo ka kaddamar da wannan hira ba wasu 'yan watanni.
Na'am.
Wanda a wancan lokacin ina daga cikin masu zargin ɗan Liti cewa to bakin sa.
Na ji ka.
Ake ka ji ni ko?
Na ji ka.
To
kuma dama ina ƙoƙarin Allah ya haɗa mu, ni ma in tambaye ka.
Yawa.
Yanzu kana ganin ni ne yaron ɗan Liti?
A'a.
Zan iya zama yaron ɗan Liti?
Ba yaro.
Ai tambayan da kai masa kenan.
Eh, a'a, ba ce mai ne kai yaro, ci ma ne ana ganin cewa da masaniyarka yayi wannan maganganu.
Shine ai.
Eh, kila
Kana ai ni ma tambaye ka ne, ai suka ansa, kana ganin zan iya zama yaron ɗan Liti?
A ai dake Dake harka ce ta dambe.
Tambaya ne fa. A'a, ka ni je ka eh ko a'a, zan iya zama yaron ɗan Liti?
Zaka iya zama abokin harka saboda ai za ga abokin harka ce.
Aboki daban fa, yaro daban.
Eh, shine abokin harka, kila za ku zo
To ɗan Liti zai iya zama yaro na?
Kowane zai iya zama saboda kowane ya taimako kowa.
A ai kowa mai zaman kanshi ne.
Eh, amma a lokaci guda kamar yadda na san cewa kana harka ta dambe.
Shi baya ɗaukar raini ne akan sana'arsa. Za ku yi wasa da ɗan Liti duk abin da kuke, amma in ka zo gidan dambansa, ka zo kan ɗan dambansa, ba zai tsare ka ba. Kuma da nan ne, ta nan ne za a samu gyara. Da dukkan su za su koma irin ɗan Liti yanzu ko. Ka san na gaya maka shi ina mai na shi ma bai waya kai can ƙololuwa ba ne ba fa.
A wajen jarumta?
Eh. Ai ina son ne ka zama kawai da an taɓa ka kamar da mar kar ka jira kawai. In mutum zo mata da maka kalle shi an shi ta da mutum zo mata uku an shi ta abu.
Masu dambe, bari mu koma kan yaran damben. Ana ganin wasu lokacin su ma kaman suna jarumta ne kawai a cikin fili, amma mutumin da ya yanke shawara ya bari a buge shi ko ya mutu ko ya rai ya baro iyayen shi, amma yakan zo sai ka ji an samu mutum ɗaya na taka mai birki ya hana shi sakat. Su a wannan nasu ɓangaren, a ina kake ganin aka samu wannan wato ragantakan ta rashin jajircewa akan matsaya, kaga cewa abin da kake ganin shine daidai a wajenka, matuƙar ka san bai saba ma wani tsari ba, shine matsaya wanda zaka ga dan dambe mutum kamar yadda kace yanzu wani zai iya tuɓa zai damban, gashi yana ganin cewa abin da ya kawo shi kenan, zai yi suna, zai samu kuɗi, amma mutum ɗaya zai iya hana shi wannan damban. Ina ake samu wannan matsala?
Shi na faɗa maka ai, na ce maka bara gurbin supporter. Shi ke ɗan damba dambe. Yanzu an taɓa sa damba a nan diye diye ai da Mai Takwasara da Autan Mamman. Sai da aka shirya aka gama komi, sai aka zo aka hana Autan Mamman dambe. Abin da nake zargi kenan, hana shi aka yi. To da aka hana shi, nawa aka bashi? Kuma da an bashe damban zai iya damban ba kisa, kaga darajar ta karu. Zai iya yin kisa, darajar ta karu. In ma an kashe shi darajar bata ragu ba, saboda ai wanda ya kashe ya girme shi a dambe. Kuma aka hana shi kuɗi, kuma aka ce mai je kar yayi wasa din. To in dai kai supporter ne mai kishi, ba daidai ba ne kana dan damban ka dambe. Ina da damban da nake so har cikin zuciya na, amma wallahi sai kama dambe bana nasu dambe. In na ga da ƙwarwa shi zan kira ce zaka iya ce shi ce to Allah ba da sa'a. Dukkan su sun sani. Wai ne ce ma kake dambe, kake dambe da wani saboda wani rigima da wani, ai shine zaka gane su din ba wai kishi suke yi ba. Sannan dole ne dama ai duk dan damben da yake so ya lasin sai ya zama na akwai wanda bai iya tsallaka maganarsa ba, ko mutum ɗaya ko mutum guda biyu, saboda kyautatawa.
Akwai biyayya.
Ko yayi bilibin da zai bashi wani laƙani da zai masa amfani, ko kuma yayi masa wahala. Har gana da yan damban da zan gaya maka nawa ko a Jamus na sa abu wallahi sun hannu, ina gaya maka gaskiya. A Jamus yanzu, amma ba ku san su ba, zan ce wani karkai abu wallahi ba zai yi ba. Ina da yaƙini, ba ma wai kudawa ba.
Sarki yanzu ba kamar ka taɓa maja ne.
Ni ba na yin maja. Ai idan muka zo inda muke, in muka zo da 5,000 yanzu, na kudu da gurma da Jamus ne, kowa ba shi muke.
Eh, na san.
Kowa namu ne ai.
Na san kowa wannan,
amma in ba wannan ba, ba mu da maɗa da su, kowa yayi nan, mu mun yi nan.
To yanzu bari mu kulle da batun ƙungiya ko wannan foundation da ake buga da tsari. Wani abu ɗan kallo zai sa rai na ganin gagarumin canji daga ɓangaren gefen da ka ja a matsayin kan Sarki Ɗan Isa, wanda kake ganin cewa ka shirya kawo sauyin da zai ba kowa duka kowane ɓangaren ɗan dambe, saboda shi ma ai ba a ce wannan dokar ta ne mai daɗi ba, musamman ganin cewa kila wani lokacin hukunci ba
Shi supporter ko Doka ko ta kawo, ai doka ta riga ta wuce, ka daina maganar doka.
Ba za ka ƙara yi ba.
Sito ai yanzu sai an yi dokar ta yi aiki ne, sai ka sake kira na, sai mu zo mu sake zaunawa. To sarki, ya aka yi haka? Sai in gaya maka abin da ya faru, saboda ka gani ba Allah ba ne. Amma ina da yaƙini, ina da hasashe wannan dokan ba za ta ƙara aiki ba, saboda idan kai din Eh, mai gidan dambe yayi mukan sami nawa ɗana mun miƙa wuya, ba ruwanmu da saboda
Sai dan gidan, mai gidan dambe ne in Amma shi ma zai ba da cikakken bahasi da binciken da nuna cewa an yi adalci.
Ai In dai aka samu rigima a gidan dambe, duk abin da ya ai haƙƙinsa ne.
Shi ake kula da su fa. In ya zo ba da, idan ya zo ba da kuɗin abinci ba gudu ma da ba Jamus babu kudu, kowa ba shi yake yi. So baka da iko in ba abun da ya bayyana a idan ka ba ƙararra cewa yi zalunci, sai ku supporter ku kira shi, wani abin da kai ba kai ba, wani abin da kai ba kai ba. Bari in baka misali. An ta ku za su taɓa sani ne wani abu, har gobe ina da regretting ɗin shi, ina jin zafi. An yi dambe a Maraba lokacin a Mamman na watan Mamman, kaman Ilele ya bige shi a bayan fage
Bayan fili haka.
Aka hana. Amma kuma da shi ya buge shi a bayan fage dan mai iri ɗaya ne, sai aka ba da.
Na'am.
To zahiri wannan kuskure ne. Ya kamata a lokacin mai gidan dambe ko an tashi zai ba da kisa, mu za mu riƙe, muke da liga, muke da record, mu ne za mu riƙe, sai bai ba da ba. So jin haushin wannan abin aka kira taron gaggawa, aka ce mu je mu ɗeba 'yan damben mu a can. Ka sani ni kuma da Da neman ba ni ba na jira ai.
Zafi.
Ko ina ka tare ni a duk abin da da shi na shirya. Ni yanzu ban ƙi daga nan ba, ka ga nan Kaduna zan tafi yanzu, ni ban ƙi daga nan in wani bai zo mu koma Lagos ba. Ni duk daga nan a shirye nake, ba wai zan ce ma wai zan je in shirya ba ne. A in ka ga ban shirya ba to ina gida ne, amma na fito shikenan, da abin da Allah ya mu mun karɓa. Ni ne fim kan kace mai ya tura 50,000 mu wani memban mu a can, ina ji ana ce mai wasai soja ne, ni a lokacin ba taɓa ganin shi ba.
Wasu soja.
Muka sa shi ya ɗebo 'yan damban nan su Ilele, sai nazarin su a tambaye su, aka ɗebo su aka ce sau daidai. Ni na ba da kuɗin mota ba. Kan san me ya faru? Da suka daidai kawai na aka watsar da su. Ni na Lagos ba, su fa suna Abuja. Wallahi babu wanda Ya kula da su.
Ya kula da su.
Aka kuma kama tiki da ruwa a ranar. Lokacin zai je ka lallaka san dan dambe ya lallaba, suka kwana, wasa gari suka sake koma Maraba.
An faɗo ba nauyi kenan.
An faɗi ba nauyi. To da Allah irin wa'innan mutanen su ne za ka da wasu ce ma kada ka yi, kai ka ƙi, ko sai ma wai ka yi sannan ka yi. Wanda in ka bincika fa kashi 80 a cikin 100 na duk ɗan nan bannan ka ce da gudun ma daga baki ɗaya kuji da Jamus fa, yawancin su asalin nan musu ba iyayensu ba sa so. Sun shiga ne da ƙarfi da yaji, daga ƙarƙari iyayen suka yadda suka yi masa ba a wasu ma yanzu ba a so. To su wa'innan tunda sun yadda yaran nan suna samun kuɗi, su kawo ƴaƴansu mana. Ba sun je kan 60 60 ba ne ko 65 5 ba, sun yaran da kai shekara 25 ba, su kawo mana. Ni ban da shi, kuma ba da shi ba zan kawo ba. Sun kai nan sun ɓoye sun makaranta, kuma kun ce kuna son su. Tunda abin nan har so ake, har abin sha'awa ne, har abin da zaka yi ka kawo ƴaƴanka ko kawo ƴaƴan iyayenka ko na ƴaƴan ƙanwanka ko na ƴaƴan yayanka mu gani. Dukkan su ba mai ɗan ɗa ƙwaya ɗaya. Duk yawan saboda na wajen mutum 800 da wahala ka samu wanda ke da ɗan ɗan da ya faɗi cikin sai ke buga dambe. To dan me zaka zo ka damu wanda yake yi?
Ɓangaren gurba da kawai ake samun wannan.
Ai su kaga su da su dama tun daga gida ne. Za ka da gashi na kana gani ya da ƙani, ya da ƙani, da yayi, baba yayi, su sunan su dama sana'a ne. Amma dai mu ƴan hawaye, mu kudu da Jamus, mutum ya kawo ya ce shi ya kawo ɗansa. Ai suna da yaya sun je kan 60 60, suka faɗa ba, ba ni na faɗa ba. Sun je kan 65, shiga 70. Na ce to na yarda, na muku bana ba ku wannan girma, saboda shekaru ba ƙarya ba ne. Dan aka wanda aka haifa yau na gobe zai taɓa da kai har abada ya girme shi. To ka kawo ɗanka, ɗanka ka ɗebe su, wasu ka sa su aikin custom, wasu na aikin ɗan sanda, wasu na aikin soja, wasu ka nemi sana'a ka ba su, wani ka buɗe shago ka ba su. Sai na mutane za ka riƙa tsaidawa kana ɗiɗɗika masa zagi.
Masu kallon mu, saboda lokaci, kashi na ɗaya za mu tsaya a nan. A tattauna ta gaba za mu ci gaba.
kenan.
Zan ci gaba, kashi na biyu za mu je.
An yi na shirya.
Ya kashi na biyu. Masu kallon mu, a daidai wannan gaba za mu tsaya a daidai wannan lokaci saboda lokaci. Idan muka dawo goben Allah ya kai mu, zan saki kashi na biyu na wannan tattaunawa tare da Sarki Dan Isa, domin kuwa ban bata mai rai ba. Kun san ni ko ban zama ina bata mutum rai. Ina so a je inda zan jijjigo shi, in ji ina Kudawa suka kwana, ya suka bakin da ake cewa da an kyawa dan dambe kudu a ce ai kudu abin magana su ba yan dambe.
To ai shikenan.
Sarki Dan Isa zai mana ƙarin bayani, akwai su ne ba a ganin su, ko kuma kila waccan matsalar ta shugabanci ita ta taba kudawa, duk a nan za mu ji. Suna Abubakar Adam Funtuwa, ai subscribing na baku lafiya, bisalam.